Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 196, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya gano ɗaya daga cikin hasashensa ya fa tabbata. Wataƙila da a ce Minarita ce kaɗai take iya sarrafa garin, da Abdin ba zai damu ba, zai iya tunani waccan magana ta tarihi da Sima ya kawo masa akan wani wai shi babban sarki Sigalu da kuma dai sauran abubuwa duk da suke ta fitowa fili. Abdin zai iya tunanin cewa duk fa labari ne na ƙanzon kurege. To amma kuma a halin yanzu Minarita ta sarrafa garin, tana da jinin Sigalu, duk da yake cewa suna ta raɗe-raɗin wai babanta aljani ne, amma dai mahaifiyarta kowa ya ittifaƙi tana da babban jini na Sigalu. Gashi shi ma wannan mutumi da ya fito daga majalisar Sigalin shi ma ya zo ya sarrafa. A da da Sima Sigali ya kasa sarrafa garin, Abdin ya fara samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Kasancewar dai Abdin zai fi jin daɗi a ce da shi da Yunusu ne kaɗai suka iya, matsalarsa guda ɗaya ce tak. Wataƙila sai Minarita, ita ma kuma dai mace ce guda ɗaya, saboda haka zai iya shawo kanta ko da fafatawa ne za su yi ɗaya kawar da ɗaya, abin da sauƙi. To amma a daidai wannan lokaci Abdin ya fuskanta fa wancan fa wasiƙa ce ta jaki yake yi da kuma dai wani buri wanda ko kaɗan ba zai tabbata ba. Tabbas jinin Sigali za su iya sarrafa wannan gari. Gashi ma a yanzu kai ka ce wani ƙwalele wannan dattijo yake masa, da ya kaɗa hannu sai ga mutum 10 war sun bayyana, da ya ƙara juya hannu sai ka ga mutum 10 war sun ɓace. Saboda haka Abdul yana jin rashin daɗi a cikin ransa, duk kuwa da cewa ya san hakan fa dama abu ne da zai iya faruwa. A take Abdul ya yanke shawara, abin yi dai bai wuce guda ɗaya ba. Na farko, bisa yarjejeniyar da suka yi, mutanen nan za su yi masa bayani dalla-dalla na yadda suka yi suka sarrafa wannan gari. Kuma har yanzu Abdin yana da hannu guda ɗaya a sama, a yayin da abokan fafatawarsa suke ƙasa. Wannan hannu guda ɗaya kuwa shi ne duk da ƙarfin jinin nasu ba sa iya fitowa da kansu daga cikin sihirtacciyar duniyar sai an fito da su. Hatta Minarita sai da ta jira Malik ta fito da ita. Su ma a yanzu sai da suka jira, bayan an fito da su ne suke zama tsiya. Saboda haka Abdin zai iya amfani da wannan dama ya dai fara gane ya ake suke sarrafa garin. Shin yana da alaƙa da yadda shi yake yi? Sannan kuma shin zai iya amfani da hanyar da suke sarrafawa ya gano hanyar da zai hana su sarrafawa, musamman ma Minarita? Idan kuma ba zai iya ba kwata-kwata, to shin wata shawara ce zai ɗauka? Zai ƙi shigowa da su ne kawai ya bar su a can su ƙarasa tsakaninsu da aljanun, duk wanda ya nasara shi kenan kawai, in ma duniyar rugujewa ta dai shi baya ciki, ko kuma zai haƙura duk da yake cewa ba zai iya hana su sarrafa garin ba, ya shigo da su cikin garin duk kuwa da ya san cewa za su iya saransa ta baya. A wannan lokaci wataƙila ganin yanayin yadda Abdin ya shiga tunani da yadda fuskarsa take canzawa, Sima Sigali ya matso kusa da shi yana murmushi. Ranka daɗe Kwamanda Abdin, ka cika naka ɓangaren alƙawarin, mu ma yanzu za mu cika namu. Zan bar shugabana ɗaya daga cikin 'yan majalisa 10 na babban sarki ya maka bayanin abin da kake so ka ji a dangane da yadda muke sarrafa wannan gari, kamar dai yadda muka yi alƙawari. Wannan ne lokaci na farko da Abdin ya ji Siman ya kira shi da ranka ya daɗe. Yanayin fuskarsa da murmushin da yake yi da farin cikin da yake kai ya bayyana ƙarara. Abdin ya kula cewa tuntuni akwai tararrabi a cikin idanuwan Sima. Wataƙila yadda ya kasa sarrafa garin yana tararrabi kada su ma wanda ya kawo su kasa sarrafawa. Domin dai ko yaro ƙarami zai fuskanci cewa idan dai har ba su iya sarrafa garin ba, to za ka iya cewa ba masu da amfani a wajen Abdin. Kuma ba abin mamaki ba ne ba don bai ƙara kula su ba daga yanzu. To amma ganin hakan ba ta faru ba kuma sun yi nasara ya sa zuciyar Siman ta cika da farin ciki, har ma yake kiran kansa, yake kiran Abdin da ranka ya daɗe. Maganar Siman ta ja hankalin ragowar 'yan majalisar guda biyu, kuma dattijon da ya shigo da mutane cikin Ɗakin ya dakata da abin da yake, bayan ya kaɗa hannu mutane 10 sun ɓace. Ya ja numfashi, shi ma murmushi ne akan fuskarsa ta cikin idanuwansa, ya juyo ya kalli Abdul. Ɗan samari, tabbas ba a san jinin Sigali da saɓa alƙawari ba. Kamar yadda muka yi alƙawari, yanzu zan yi maka bayani dalla-dalla na yanayin yadda muke iya sarrafa garin nan. Na farko dai, wataƙila yana da kyau na fara da tuna maka cewa shi wannan garin an ƙirƙire shi ne saboda mu. Kakanmu shi ne ya ƙirƙiro wannan gari, ya samar da shi ta hanyar fasaharsa ta sarrafa izza mataki na 5. Dattijon ya ɗan dakata ganin Abdul ya ɗaga gira. Bayan ɗan lokaci ya yi dariya kafin da ya gyaɗa kai ya ce, eh, daidai ka ji, sarrafa izza mataki na 5. Wataƙila baka sani ba, to amma a yau ina sanar da kai cewa akwai wani mataki wanda ma'abota izza suke iya sarrafa izza a mataki na 5. Ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, ba kuma na uku ba. Ba ma na huɗu ba, na 5. To amma a zahiri ni ma kaina ban taɓa yin arba da mutumin da yake sarrafa izza a mataki na 5 ɗin ba. Kuma dai a cikin tarihi na gani labarin cewa kakanmu yana sarrafa izza a mataki na 5, to amma kuma abu ne wanda aka tabbatar da shi. Domin kuwa ta hanyar sarrafa izzan mataki na 5 ya samar da wannan fasaha. Na san ka san dukkanin abubuwan da suka faru na dangane da yaudara da ɗaya daga cikin majalisarsa ya masa. Wani ɗan majalisa nasa ana kiransa da The Pope. A wancan lokaci ɗan majalisa ya san cewa ba zai iya cin galaba a faɗa na gaba da gaba ba a tsakaninsa da kakanmu. Babu wanda ya sani, to amma wannan ɗan majalisa yana da matsanancin son mulki. Kasancewar ya hango cewa ba shi da hanya wadda zai iya gadon mulkin, sai ya yanke shawara ya ba da gudunmawa a ƙirƙiri wannan fasaha ta Universal Rewind. Fasahar da za ta maida mutane baya. A cewarsa hakan zai ba mu dama mu yaƙi aljanun kafin ma su fito. Amma hatta kakanmu bai taɓa tsammanin cewa akwai yaudara a cikin wannan fasaha ba. Wannan komawa baya da aka yi a cikin lokaci shi ne ya raba yanayin wajen da wannan duniya take zaune a yanzu zuwa gida biyu. Da duniyar da muka fito daga ciki da wannan duniyar yanzu da muka shigo wanda ita ce asalin duniyar, dukkaninsu duniya guda ɗaya ne. Amma kuma lokacinsu ya rabe gida biyu. Wannan dalili shi ne ya sa duniyarmu yanzu da muka fito daga ciki take rugujewa. Ka sani kuma kai ma ka gani da idanuwanka. To amma kakanmu babban sarki Sigalu yana da zurfin lissafi, ya kuma ƙiyasta cewa dole wannan fasaha ta komawa baya a cikin lokaci za ta iya zuwa da tangarɗa. Babban dalilin da ya sa a lokacin ya amince ma da fasaha shi ne garuruwan daga baki ɗaya mutane suke ciki sun ruguje. Idan ka ɗauki babban birnin da babban sarki Sigalin yake ciki da 'yan gari ɗaya biyu da suka kewaye shi, kusan dukkanin garuruwan aljanu sun ƙwace su. Saboda haka dai babban sarki Sigali ya amince da amfani da wannan fasaha ta Universal Rewind duk kuwa da sharrinta. Sai dai babban sarkin bai bar abubuwa sun tafi a haka ba. Kafin mu koma baya zuwa wancan duniya, ya yi amfani da matakin sarrafa izzarsa mataki na 5 ya samar da wannan gari da kake kira da garin Ab. Gari ne wanda zuri'arsa su kaɗai za su iya sarrafa shi. Zuri'ar nan tasa kamar yadda ka ji ta rabu gida biyu. Akwai ɓangaren ku gidaje 10, gidajen Banu Sigalu, wanda suka fito daga cikin jikin ƙanne da yayye na babban sarkin. Sannan kuma akwai ɓangaren gidan Sigalu wanda suka fito daga jikin sarkin kansa, wanda suke da tsarkakakken jini. Kakanmu babban sarki Sigalu ya tsara wannan gari ta yadda idan har Wannan duniya da muka tafi ta dawo daidai, waɗannan gidaje 10 na Banu Sigali da aka bari suka samu suka tsira, za su iya amfani da wannan fasaha da ya bar musu su ƙaraso cikin duniyar da muka tafi. Babban sarkin ba shi da masaniya a lokacin wace duniya ce a cikin duniyoyin guda biyu za ta rayu, wacce ce za ta zauna da ƙafafuwanta, shin duk biyun ne, shin wannan za ta zama ta aljanu waccan kuma ta zama ta mutane, ba shi da tabbas. Saboda haka ya samar da wannan gari wata hanya wadda za ta haɗa duniyoyin guda biyu. Ko ma yaya abin ya kasance, yana so ya ba wa al'umman mutane dama ta yadda za su iya rayuwa. Wannan shi ne asalin yadda wannan gari ya samu. Ko a mafarki na ganka? Mutumin ya ɗan yi shiru ya kalli Abdin sama da ƙasa kafin ya ci gaba da magana. Na san cewa kana da jinin Banu Sigalu kuma jininka yana da ƙarfi a tsarar jinin Banu Sigalu. Saboda haka ban yi mamaki ba yadda kake iya sarrafa garin. Tabbas gidajenku guda 10 na Banu Sigalu sun yi abin da ya dace kuma ba su ba wa kakanmu kunya ba. Tabbas na tabbatar ko da a yanzu zai taso daga kabari da babu abin da zai yi banda ya jinjina muku. Ba daban ci gaba da riƙe wannan fasaha tasa da kuka yi ba kuka kuma samar da wannan gari da a halin yanzu ina ganin ba mu da hanyar da za mu fito daga waccan duniya cikin sauƙi. Abin da kake so ka sani shi ne yadda za ka sarrafa wannan gari ko kuma mu yadda muke sarrafawa. Wataƙila kana ƙoƙarin ka gano hanyoyi wanda wataƙila za ka hana mu sarrafa garin, ko kuma wataƙila kana so ka hana ita waccan mace mai suna Minarita da ta shigo sarrafa garin. To amma wataƙila abin da zan gaya maka ba zai maka daɗi ba, kasancewar dai abin da kake tunani ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Ka san me yasa haka? Saboda wannan gari da kake kira da garin Abd yana da rai kuma yana jin abin da yake faruwa. Kaɗai waɗanda suke jin muryarsa su kaɗai ne za su iya sarrafa shi. A halin yanzu na yi magana da shi, kuma tabbas bayan mun yi magana ne na samu dama nake iya shigowa da mutane. Na tabbatar kai ma ka taɓa jin muryar garin. Ban san dalilin da ya sa ɗan uwanmu a nan Sima Sigalu ba ya iya jin muryar garin ba. Na tabbatar wannan shi ne dalilin da ya sa bai iya sarrafa garin ba. To amma idan ka fahimci abin da nake faɗa za ka gane cewa dabara ko kuma wani wayo wajen ka sa wani ya kasa sarrafa garin abu ne wanda ba zai yiwu ba, kasancewar shi garin shi ne yake zaɓar wanda za su sarrafa shi. A halin yanzu wannan gari shi ne ya zaɓe ni na sarrafa shi. Abin da kawai ne shi ne bayyanar da ƙarfin jinina na kuma haɗa ta da sinadarin ki da yake cikin garin. Ta haka garin ya gane samuwata. Bayan ya gane samuwata ya kuma yi min magana. Na yi amfani da damar na nemi izinin garin na shigo da mutane, ya kuma amince. Wataƙila za ka yi tunanin wani surkulle ne ko kuma wata izza ce muke amfani da ita ta musamman, to amma abun ba haka yake ba. Ina ji a jikina jariri ma wanda zai iya magana da wannan gari zai iya shigowa da mutane ciki kuma zai iya fita da su ko da kuwa ba shi da izza. Abin da kawai mutum yake buƙata ya yi shi ne ya haɗa izzarsa da sinadarin ki da yake cikin wannan garin ya sanar da garin samuwarsa. Ina ji a jikina kamar wannan garin ya yi dogon bacci ne mai kama da suma, saboda dai dubunnan shekaru da suka gabata tun bayan lokacin da kakanmu Sarki Sigali ya samar da garin. A dalilin haka garin baya iya gane ainihin wane ne a cikinsa da kuma ya ƙarfin jinin mutum yake har sai shi ma'aboci izzar ya sanar da garin ta hanyar haɗa izzarsa da kuma sinadarin ki ɗin da yake garin. Da fatan bayanina zai gamsar da kai, zai kuma bayyana maka abubuwan da kake so ka ji.
Abdin tun farkon sanda wannan mutum ya fara bayani yana da maganganu, yana kuma da tambayoyi, amma kuma bai yi su ba. Shiru kawai ya tsaya ya nutsu ya gama jin duk abin da mutumin zai faɗa. Na farko dai bai ma taɓa jin wani abu wai sarrafa izza mataki na biyar ba, hasali ma bai ma taɓa jin sarrafa izza mataki na huɗu ba, balantana ma ya ji na biyar. To amma wani abu ne wanda ba zai iya cewa ya faru ba, ba kuma zai iya cewa bai faru ba. Saboda haka a yanzu bai dame shi ba. Abin da ya dame shi shine wannan dattijo ya yi magana akan cewa ya ji muryar garin. Eh, Abdin ya saba jin muryar garin, musamman a lokuta wanda garin zai ƙara girma, ko kuma a lokuta wanda wani baƙo ya shigo cikin garin, garin yana sanar da shi wanda ya shigo da kuma wajen da yake. To amma a yanzu da mutumin yake iƙirarin cewa sun yi magana da garin, Abdin bai ji komai ba. Ya aka yi bai ji komai ba? A shin hakan yake nufin kenan garin yana sane ya magana ta yadda shi Abdin ba zai ji shi ba? Batu kuwa da mutumin yake yi akan cewa garin yana da rai, Abdin ya daɗe da tunanin haka. Domin ko dai yanayin mu'amalar da take tsakaninsu da garin da yanayin yadda yake sanar da shi abubuwan da suke faruwa, Abdin ya daɗe da tunanin cewa wannan gari ko da a ce ba shi da rai da ruhi irin na ɗan adam, to yana da wani abu mai kama da tunani. Don ta haka ne kaɗai zai iya gane cewa ga adadin mutanen da ya cinye, ga mutanen da suka shigo garin, ga kuma abin da yake faruwa. Saboda haka jin wannan batu na cewa garin yana da rai bai ɗaga masa hankali ba. Idan duk abin da wannan dattijo ya faɗa gaskiya ne, to hakan yake nufin kenan da gasken Abdin ba shi da wata hanya wadda zai hana Minorita ko kuma wannan mutanen jinin Sigalu ya hana su su iya sarrafa garin. To amma abin tambaya shi ne, shin gaskiya wannan mutumin ya gaya masa ko ƙarya? Kasancewar dai duk maganganu ne wanda kawai suka fito daga fatar bakinsa, akwai matuƙar yiwuwar zai yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare ra'ayinsa. Saboda haka dai Abdin babu yadda za a yi ya amince 100% da dukkanin kalaman da wannan dattijo ya faɗa. Eh, ya san cewa ba za a rasa kalaman gaskiya ba a ciki. To amma kuma nawa ne gaskiyan, nawa ne ƙarya? Abdin ya ɗan ja numfashi a hankali ya ce, saboda haka yanzu daga zarar kun shigo za ku saki izzarku ku haɗa ta da sinadarin ki da yake cikin garin nan. Shi kuma garin zai gane ƙarfin jininku sai ya muku magana. Bayan ya muku magana shi kenan sai ku fara shigo da mutane ciki. Haka ne? Abdin ya tambaya yana kallon mutumin a kaikaice. Dattijon bai ji daɗin lafazin Abdin ba, to amma kuma dai a hakan ya gyaɗa masa kai. Haka ne. Kana da tambaya ne? Abdin ya gyaɗa kai. Ina da tambaya. Ya aka yi Sima duk da ya amfani da wannan hanya da ka faɗa, garin bai masa magana ba? Shin bambancin ƙarfin jini ne a tsakaninku? Ko kuma mene ne? Shin hakan yake nufin Minorita ta fi Sima kenan ƙarfin jini? Kuma ina so na ji, shin wannan ɗan uwan naka wanda kuka taho tare shi ma zai iya yin abin da kai ko ba zai iya ba? Abdin ya jero tambayoyi, to amma a zahiri abu guda ɗaya kawai yake so ya sani. Kawai yana so ya sani shin mutum nawa ne za su iya sarrafa garin? Domin iya yawan adadin mutanen iya yawan sharrin da zai tunkaro shi. Dattijon ɗan majalisa ya juya ya kalli Sima kafin dai ya doguwar ajiyar zuciya. Wannan tambaya ce mai kyau. Na san cewa Sima ya amfani da irin wannan hanya sak, ya kuma yi amfani ya haɗa izzarsa da sinadarin ki ɗin wannan gari, to amma ban san me yasa ba. Garin bai gan shi ba kuma bai masa magana ba. Wataƙila yanzu ya ƙara gwadawa. Kuma kamar yadda ka faɗa, ni ma zan so na gani shin ɗan uwana nan ɗaya daga cikin manyan 'yan majalisar Sima da muka taho da shi, shin shi ma zai iya sarrafawa ko ko ba zai iya ba? Ganin wannan dattijo da Abdin suna nema su haɗe musu kai, sai kawai Sima da ɗaya ɗan majalisar suka kalli juna suka kuma haɗe gira. Bayan ɗan lokaci duk su biyun suka zauna suka tanƙwashe ƙafa. Suna kwaikwayon irin abin da dattijon ya yi a farko. Kimanin minti guda duk su biyun suka buɗe idanuwansu. Irin hasken da ya bayyana a idon dattijon na farko ne duk ya bayyana a cikin idanuwansu.
Suka ƙara kallon juna ba tare da sun ce komai ba. Sima Sigali ya miƙe, ga duka alamu sun yanke shawara Siman shine zai fara gwadawa. Yana miƙewa ya yi ƙoƙarin haɗe izzarsa gabaki ɗaya da dukkanin sinadarin kiɗin da yake cikin ɗakin da kewaye a ƙoƙarinsa na ya samu su gana da wannan gari. Mu haɗu a karatu na gaba.